أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai ababe da muke yi a da wanda za ka taso ka ga ana yi a gidanku, ko ki taso ki ga ana yi a gidanku, sai ka ɗauke su wasu irin ababa kamar wato za mu iya cewa ko ba su waye ba, ko kuma wasu abubuwa ne kamar na mutanen da, yanzu an samu wayewa, an samu ci gaba. Haka ne, amma akwai cikin wasu ababe da ake yi na da wanda har yanzu kuma za su amfane ka, za su amfane ki. Sannan kuma duk wani kayan zamani da ya zo, amfanin shi ba zai kai amfanin waɗancan abubuwan da muke ganin wato tsohon alkawari ba ne ko tsohon zamani ne. Yanzu misali mu ɗauki tukunyar ƙasa. Duk wanda ya san tukunyar ƙasa, in dai mutumin ƙauye ne, ya san me ake nufi da tukunyar ƙasa. Ki je ki ɗaura abin dafawa akan gas ko electric ko na wuta a tukunyarki ta zamani ta ƙyale-ƙyale. Waccan ta je ta ɗauko tukunyar ƙasa, ta je ta sa a murhu, ta zuba daddawa, ta zuba kuka, ta zuba manja, ta zuba wake, ta dafa shi. Ke ki je ki dafa a gas. A ebo miyan nan gaba ɗaya a kawo a ba mutum ya ɗanɗana. Ba ɗaya ba ne wallahi. To amma eh, alhamdulillah, sauƙi aka samu yanzu saboda hayaƙi da ice da kaza, amma waccan har yanzu idan aka yi ta za ka ga ba ɗanɗanon su ɗaya da wannan ba. Wannan iyayenmu su suka san wanda yanzu zan gaya muku wata ba bata cin abinci a tukunyar ƙasa ba, bata a taɓa dafa abinci, bata ma san tukunyar ƙasan ba. Wai tukunyar ƙasa da ita ake dafa abinci, wata bata sani, wani bai sani. Abin da ya sa a ƙasashenmu na Hausa, abin da ya kama Katsina, Kano, Jigawa, irin Sokoto, Sokoto, Zamfara, Kebbi, za ka taso daga gidanku, in dai mutumin dauri ne wanda daga shekara 30 zuwa ba, za ga an ɗauko gawayi ana dandakawa ana goge haƙori da shi. Ko kusa har yanzu babu wani chemical ɗin da yake wanke haƙora su tas irin gawayi. Duk yadda haƙora suka dafe, suka yi ja, suka yi cin zanzana, suka yi gansa kuka, samu gawayi, a niƙe gawayin ya zama gari. A samu in za a samu bawon ayaba ko bawon plantain, katuwar ayaba ko ƙaramin ayaban, bawon a riƙa dangwalar wannan gawayin ana goge haƙora. Sati ɗaya kawai za ka yi, ko haƙoran sun dafe ba za su fita ba, to duk dattin da ke ciki sai ya fita. Gawayi, gwada, ki gwada, kai ma ka gwada. Na baku a nan. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.